Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Littafin Wuƙa a Maƙoshi kashi na 10 na marubuciya Hadiza Gidan Iko. Sai ni Autar Arewa da na ɗauki nauyin kawo muku shi. Bismillahirrahmanirrahim. Ta ce, tuni na hasaso abin da kake nufi a kaina, ka sani ko gawata ta fi ƙarfinka da kiyayewar Ubangiji. Kayanka kuma suna nan ba mu taɓa ba, tunda ba da tsarkin zuciya ka bamu ba. Ta tashi ta shige ɗakin mai gidan, idan ta ya gama rufewa shi yasa ba ta lura da waɗanda yake tsaye ba a bakin ƙofar shigowa. Ta ɗauko kayan ta dire a gabansa ta ce, ɗauki kayanka ka fice daga gidan nan tun ban yi maka ihu kwarto ba. Da yake ɗan duniya ne bai ko damu daga maganar da ta faɗa ba. Hasali ma sai shafar gemunsa yake yi ya kuma yi mata ƙuri da ido yana kallonta. Ta sake cewa, ka tashi ka bar gidan nan tun muna mu biyu. Bai ko motsa ba, gyaran murya ya da sauri suka jiyo su duka wa za su gani. Malam Auwalu ne tsaye a bakin ƙofa. Cikin sauri Rabe ya tashi ya ce, a'a ya to gara da Allah ya kawo ka, wallahi ba kai dacen mata ba. Shi yasa muka kafe akan kin auren irin su tarbiyyar su. Saboda ba tubar Allah da Annabi suke yi ba. Yanzu dan Allah wannan aikin da me yayi kama, wai matarka ta neme ni saboda rashin sanin menene musulunci, ashe duk yaudarar mutane take yi da kalamanta masu kama da na mai tsoron Allah. Ni kam sai dai in ce Allah ya isa, kuma duk kai ka jawo mana wannan abin. Da ka je ka auro mana arniya ta kan dutse waɗanda ba su san meye Allah ba. Kuka yake har da sharɓe hawaye. A take Ummu ta ɗora hannu aka ta rushe da kukan ban tausayi. Na shiga uku ni Aisha, Ubangiji ka kawo min ɗauki dan alfarma annabinka mai fiyayyen daraja. Ta ci gaba da raira kukanta. Malam Auwalu ya yi ƙuri da ido yana kallon ɗan uwansa yana jinjina girman kinayar Rabi. Ummu jin mijin nata yayi shiru yasa ta tabbatar mijin nata ya yarda da sharrin da ƙanin mijinta ya liƙa mata. Ko shakka ba ta yi ba, shirin yana nufin laliban hukuncin da zai sauka a kanta yake. Ta fara faɗaɗa baƙin cikinta, shikenan mutumin da ya zame mata uwa da uba yau an shiga tsakaninta da shi. To ita ma wa za ta dosa? Allah shi ne gatanta, shi kuma zai fitar da ita. Don haka ta yi shiru ta ji hukuncin da mijin nata zai yanke a kanta. Malam Auwalu ya dubi ɗan uwansa Rabe ya dage iya ƙarfinsa sai tikar kuka yake yi kamar wanda ya rasa iyaye. Cikin wata iriyar murya ya kira sunan shi. Rabe ya yi saurin ɗagowa ya ce, na'am yaya. Malam Auwalu ya ce, ka cuci kanka, da ni baka cuce ni ba. Babu abin da zan ce maka sai dai Allah ya isa. Ka je abinka babu koma, ai duniya ce. Ku ɗin kun zame mani wuƙa a maƙoshi, amma ni baka yi min ba, kanka ka yi wa. Tashi ka je abinka, Allah ya yi min sakarya abin da ka yi min. Aisha ko da yarda Allah ko gawarta, Allah ba zai baka ikon cutar da ita ba. Kuma da ikon Allah. Wani tari ya sarƙe shi ya kasa ƙarasa abin da yake son faɗi, abin kamar turi tun yana yi daga tsaye har ta kai ga ya zauna babu wani ɗagi bare afuwa. Ummu ta ɗauko ruwa ta ba wa mijin nata sai ya zamo maimakon ya samu afuwa sai abin ya zamo tamkar wuta ake zuba ma fetur. Ana cikin wannan halin Rabe zare jiki ya bar gidan. Zuhura ce da ƙannenta suka shigo, ganin halin da baban nasu yake ciki sa hankalinsu ya tashi. A cikin daren ne suka nufi asibitin Malam Aminu Kano, likitoci suka taru a kan shi sai da suka shafe rabin sa'a a kansa sai dai sauƙin Allah. An yi masa alluran bacci wanda ya samu sauƙin taron saboda baccin da ya ɗauke shi. Zaune take kusa da shi gefen gado tana sharɓar kuka. Cikin ƙarfin hali ya kamo ta ya rungume yana ba ta haƙuri har sai da ta yi shiru, sai dai hankalinta bai kwanta ba. Haka suka yi ta fira sai ka ce ba ciwo yake ba. Karfe 10 ya ce, Aisha ni kan bacci nake ji, sai in ce Allah ya ba mu alkhairi. Karfe 6 na asuba ta farka a gigice sakamakon mafarkin da ta yi. A sukwana ta isa gadon ta kama hannunsa sai dai babu wata jijiya da take aiki a jikinsa. Ta saki hannun ya tafi lagwab. Ta soma jijjiga shi sai dai tuni an amsa kiran mai duka. Sannan a hankali ta silale a ƙasa babu alamun numfashi a tare da ita. Su biyu ne waɗanda ke ɗakin, wata mata ce ke jinyar ɗanta, ita kuma baccinta take ta yi. Tsawon awa ɗaya ta yi a suma ta farfaɗo, don kanta a zatonta mafarki ne ta yi. Ta nufi gadon sai dai wannan karan ta tabbatar duk ba mafarki take yi ba. Ta duba shi ta ga tabbas ya koma ga Ubangiji. Wata dangana ta samu daga Ubangiji, babu hawaye a fuskarta, sai dai tana jin jikinta tamkar babu lakka. Da haka ta sanar da likitoci aka haɗa mata shi a cikin motar ambulan ta nufi gida. Malam Maude Malam Mande mahaifin Abbas ya zo ya shirya aka kawo makara za a saka shi, aka kira Ummu ta zo ta yi Mashi sallamar bankwana. Zuhura ma sai dai bakinta ya rufe, ta kasa cewa komai. Da haka su Abbas da Malam Lawal suka ɗauki makarar za su fita da ita. A nan Zuhura ta yi sauri ta bi bayan Abbas, ta kama makarar ta rufe tare da rushiya da kuka. Innar su Sani ce ta kamo ta ta riƙe ita. Kam Ummu ta kasa ko motsi, ƙyafta ido kawai take yi. Da gudu Zuhura ta bi makarar, sai dai idon ta tuni ya hango mata wasu ƙananan taurari suka baibaye mata idanu. Kunnenta ko wani dam ta ji. Daga haka bata sake shaida komai ba, sai dai farka ta yi ta ganta akan gadon Ummu. Fatan ta dai wannan mafarkin ya zamo kuma na ƙarshe. Durowa ta yi daga kan gadon ta fito, sai dai taron matan da ta gani shi ya tabbatar mata da mafarkinta ya zama gaskiya. Daga baya kuma sai ta gane ba mafarki ba take yi, suma ce ta yi, yanzu ta farfaɗo akan ƙundigar ɗakinta. Akan ƙundigar ɗakin ta zauna tana ƙarewa matan da suke zaune karɓar gaisuwa kallo, sai bin su da ido take. Mata suka yi ta shigewa suna yin gaisuwa, a haka suka yi ni cikin alhini. Washe gari mata suka fara cika gida don ƙara yin ta'aziyya. Lubabatu ce ta shigo tare da Balaraba matar Sani. Lubabatu ta ce, "Mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya haƙuri?" Sauran matan da basu fahimci me take nufi ba suka amsa mata da haƙuri sai ma'aiki. Lubabatu ta dubi Balaraba ta ce, "To ita kuma ta Annabi Isa ya ake yi masa gaisuwa?" Balaraba ta taɓe baki ta ce, "Yo Allah ya ƙara masa nauyin ƙasa ko? Ko da yake ai shi da musuluncinsa, in dai ba kaza ta ja zakara ba." Lubabatu ta ce, "To sai mu ce kuɗaɗenmu." Balaraba ta ce, "To ke kya iya faɗa, ni kan ba zan faɗa ba. Abin takaicin ma ni ban sani ba lada za mu samu ko zunubi." Ummu ta duƙar da kanta ƙasa, inda sabo ya ci a ce ta saba, to sai dai ya kamata su yi mata adalci su bar ta ta ji da abin da ya ishe ta. Su kuma sani gidan makoki suka zo ba gidan biki ko suna ba, sai dai bata ce da su ko uffan ba. Innar su Sani ce ta yi masa magana da cewa, "Haba bayan Allah, nan fa gidan makoki ne ba gidan biki ba. Ku bar mu ji da abin da ya ishe mu mana. Amma kun zo sai waɗansu zantuka kuke yi kamar waɗanda ba su san Allah ba." Lubabatu ta ce, "Ayo, in ban da abinki, ai waɗanda suka san Allah su ne suke makoki idan an yi masu mutuwa. Su ko arna ai shagali suke yi idan an yi masu mutuwa. Ni kam ni da ma yanzu zan tambaya yaushe za a fita da ashobe anko, dan ina da head ɗina gwaggwaro." Innar Sani ta yi shiru don rashin mutuncin nasu mai girma ne. Balaraba ta ce, Ai maganin shi kenan da ya je ya ɗauko arniya kan dutse, shiga Shehu Mujaddadi. Wai jihadi, yo arne ko ya ce ya musulunta ba ƙaryar banza ba ce, ai gashi na an damƙe mashi kurwa. Ya sheƙa lahira, mu kan kurwar mu kurwallahi. Zuhura ta dube su tana girgiza kai ta ce, "Don girman Allah in ku yi haƙuri, ku bar mu da rashin da ya same mu." Lubabatu ta yi sauri ta ce, "Ke ni mai uwarki tun wuri, ke nemi uwarki tun wuri, tun kafin wuri bai ƙure miki ba." Ta yi mata nuni da Ummu, ga ta nan idan ga ta nan a ilan Ododuwa ita ce uwarki, ni kam ina da ɗiya, bana buƙatar ɗiyan barbar barbar. ‘Yan yawar gayyar soɗi, Ngozi ko da Balaraba kike." Balaraba ta yi ta ce, "Wace ni? Ni ma ina da nawa ɗiyan masu tsarki ba ruwa biyu ba." Libabatu ta ce, "Ni kam na gaji da zaman gidan nan, gara mu wuce gida kawai." Balaraba ta ce, "Ni ai ban ma san matsayin wannan zaman ba, lada ko zunubi. Ai da wannan zaman da za kaman da zaman ajo asuba da bambanci. Gara ma zaman ajo kin ga karuwai da 'yan daudu waɗanda suka ƙure duniya da iskanci, amma nan fa sai ƙarya, hijabin ƙarya da yaudara da wata munafukar carbi ko me ake faɗa." Balaraba ta yi dariya ta ce, "Me za a faɗa da ya wuce Yesu da Jesu da su Almasihu?" Lubabatu ita ma ta yi dariya ta ce, "To can ga su gada gayye so da arna a idi. Tashi mu wuce tun su Loma ba su ƙaraso ba." Balaraba ta miƙe suka dubi Ummu suka ce, "To Allah ya ƙara nauyin ƙasa, mu za mu wuce." Da haka suka fice daga gidan makokin. Innar su Sani ta dubi Ummu ta ce, "Ki yi haƙuri Aisha, rayuwa ce, duk yadda mutum ya ɗauke ta haka za ta riske shi. Allah ya shirye mu." Ummu ta ce, "Ba komai inna, ni da na rasa mijina na kuma haƙura, yaushe zan zauna ina sauraron su? Ai kowa ya nagari dan kanshi." A haka aka yi zaman makoki har zuwa kwana 3, inda aka yi addu'ar uku. Sun samu karamci daga mutanen unguwa tunda aka yi rasuwar mutanen ke kawo abinci, musamman innar su Sani da Salame da sauran mutanen unguwa. Haka aka ƙare haka Haka aka ƙare aka bar Ummu da sauran yaranta su huɗu. Daga su sai su har kawowar yanzu bata ga Rabe da Sani ba bare kuma Turki. Sai da aka kwana 5 da rasuwa sannan Sani ya zo. A tsaitsaye mata gaisuwa ya kawo 150 ya bata ta karɓa ta yi godiya bata raina ba. Ya kakkaɓe rigar shi ya yi gaba. Ta dube shi cikin salon yaudarar ta ce, Hubbi, wai me yake damun ka ne kwana 2? Na ga baka walwala kuma ni sai yanzu nake ganin ramarka. Ta ce, to taso mu shiga daga ciki in nusar maka da damuwarka. Haka ta ja hannun shi suka nufi ɗakin shi kamar ya ce mata in dai zaki iya gusar min da damuwa ta to nemi min yarinyar da ke wahalar da zuciyarsa. Sai dai ba zai iya ba. Idan ma yana so gayyar ta watse to ya sako Jawahir bare kuma wata wacce ba matar shi ba. To masha Allah jama'a, nan za mu dakata sai ku tare mu cikin kashi na 11. Mun gode.